أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Juma'a 6 ga watan Jumada al-Akhir. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na shekara 1441. Sannan muna 31 ga watan January ya 2020. Muna godiya ga Allah ne ba mu haɗu a wannan yammaci a wannan farfajiya domin taya murna na ƙari da aka samu na aure na ɗan'uwa da ya aure na aure biyu wani farko. A na farko ne da sa alheri ya shigo sabon makaranta ke. Da fata Allah sa a wani lafiya. Wani karatu ne mai wahalar gaske. Duk makarantar da ka sani a duniya akwai malami akwai ɗalibai. Amma ban da aure, aure da mijin da matan duk su ne malaman, kuma su ne ɗaliban. Ka karatu ne zai da sauƙi. In ba kai zuciya ne ba zai da sauƙi. To muna fata ba kai zuciya ne ba, Allah kuma ya ba da zuriya tayyiba. Ba tare da babu lokaci ba, tun da daga an samu lokaci da dama na jiran haɗa kayan sauti. Kamar da muke alƙawari, insha Allah ta'ala za mu yi magana ne dangane da abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Wanda a ƙa'idar shari'a yana ɗaya cikin manyan dalilan yin aure mutum ya samu zuriya. Magana cewa ta nasahu ta nasahu. Bai aure samu ba hayyafa. Kenan da mutum zai aure ba da niyyar haihuwa ba, to ya faɗi Allah. Na ma mutum wannan. Cewa shi ne zai hau ba kawai. Za a dinga shanawa ne kawai shi kenan. An gama shanawa sai a wuce a kiyama. To wannan ba a yarda da shi ba a shari'a ce. Domin da ba da hayyafar da ake yi ba da yau babu kowa a bayan ƙasa. A lokacin da aka halakar da mutane a zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, waɗanda suka rage su ne da suke sai wannan jirgin ruwan. Su ne suka wanzu, suka kama hayyafa har aka haife ka aka haife ni. So da wannan hayyafar ce zuriyar ɗan adam ke wanzu a bayan ƙasa har lokacin da Allah zai gane ƙasar da duk abin da bayan ƙasar. To masha Allah, tana na aure domin a samu haihuwa, sai aka samu haihuwa. Aka sauke nauyin da ke a kan iyaye ga ɗan. Domin za mu samu dama sha Allah wannan a yi bayani akan haƙoƙin aya akan iyaye. Domin da yawa ba san abu wannan haƙoƙin ba. Wani uban abin da yake so ya ji a karatu, a ce in shi bai bi shi ba zai shiga wuta. Eh, don sha Allah ne da lafiya za ka ji kai ma in ba shi ake shiga wani wurin. Ka shi kan Najeriya ko zuciya ne gare shi. Idan shugaba mai so yake a ce a fi wasu a saurari shugabanni a bishi sai shiga tun da ya yaɗi. Amma duk wanda ka ce su shugaban da ke jin yaɗi a lokacin da cin wuya ɗan wuta ne ran da gwamnati ya bashi. Miji abin da yake sa a karatu a ce wajibi ba ta shiga shi. Amma duk wanda karatun ya biyo aka ce wajibi ya ba ta haƙoƙin da kuma sai ya sha gurin. To bi mana Allah ta'ala wanda za mu ware da Allah ya samu ma'ana nan gaba wanda za a yi haƙoƙin ƴaƴa a kan iyaye. Na'am? Eh, za ka nuna tawa yau to suna aiki da shi ne? Ka ba aiki da shi. Da dama uban da zai shiga wuta a farki iyayensa. Amma sai da muke karatun Allah bashirin nan sai ka je gida ka kama bacci wani ba ya raka. Amma yau dai za a yi matsayin iyaye ne a musulunci. Kafin a zo musulunci a hankalce, fitrar Allah allati fatara an-nas alaiha. Halitta mai kyau da Allah ya halicci mutum a kanta. Ɗan adam mai hankali ya san iyayensu da matsayi. Ko da kuma su yi ne. Shi yasa kowane irin jinsi ne wani ɗan adam za a ga akwai girmama iyaye a kowane jinsin. Illa kawai girmama wannan bambanta da juna. To wannan halitta ce da Allah ya shiga da tare da shi. Dole ya fandare ga ainihin sanin matsayin iyayensa domin sharra bin nari. A ya fandare ne domin shi kayan wuta ne, Allah kare mai kayansa. Ko babu komai.
In ka duba Qur'ani, duk inda Allah ya kawo maganar a kaɗai tashi da ibada, to sai ka ji ya biyo da magana kyautata wa iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu sai wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta kada a bauta kowa sai shi. Na biyu, a kyautata wa iyaye. Amma da karatu. Wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wata Isra'il wannan Isra'il. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa, iyaye kuma a kyauta musu. Me yasa Allah ke ba mu bautar sa da kuma an kyauta wa iyaye? Kisa Abdullahi Abbas ya ce duk wanda ya bauta wa Allah, in kai ne Sudais a ƙarshen limanci kenan ne, ka ba da wani limanci a duniya, da an ce Sudais to sai da koma gida. Shi ne ai shi ne shugaban limamin Makka da Madina baki ɗaya. Duka shi su biye. To ko da kai ne Sudais wajen bauta wa Allah da iya sallah da iya ƙira'a, Abdullahi Abbas ya ce ma da ma ba kyauta wa iyayenka to aikin banza ke yi. Duk wannan ibada ne Allah bai karɓa. Za ka tashi da kiyama ga haka da yin mutum ga wajen da masha Allah ya bayar da ce laya gemu ma ne malam mutum a tsawo a kan karatu, eh, ga komai ga tajwidi, kawai sai da ce ku sai shi wuta. Dan mene ne bai ta iyayen sa? Kun ga ashe duk abin da Allah ba zai karɓi ibada da kai ba sai kai wannan abin, in kana da hankali wannan abin guda shi. Da Allah ya haka mu gane matsayin iyaye. Sai Allah ya ce wa wasayna al-insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahani wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Suratul Luqman. Allah ce mun wasici ga dan mutum, ma'ana mun masa umarni dangane da iyayensa. Allah ya ce ko ba komai mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Idan mace ta samu ciki, irin wahalar da take shiga kullum ƙaruwa ke ba raguwa ke ba.
Shiga kullum karuwa yake ba raguwa yake ba. Shine wahanin ala wahanin. Ba ta ƙara samun lafiya 100% sai da ta haihu. A yau din da ake ban labarin wata mata, duk ran da ta ɗauki ciki, to daga ran na har da za ta haihu kullum sai ta yi amai. Ita ba ɗagawa. Eh, ba sai wani abu a ƙa'ida ne. Eh, ciki ya shiga yau kotu, masha Allah, wata 9 kullum sai ta yi amai. In kaga ta daina amai, ta haihu ne. Dan Allah jama'a, amai na da ban sha'awa ko yana da ban haushi? Amai na wahalarwa ko yana sa a ji daɗi? Kaga shine wahanin ala wahanin. Kowace da irin wahalar take fama da shi, wata ƙasa za ta dinga ci. Wallahi wata in ta samu ciki, in ba ta ci ƙasa ba ne ba za ta samu lafiya ba. Ƙasa sai ka ce yaro ƙarami. Kai wata toka take ci, toka. Ka san bala'i ya kai bala'i. Shi ne Allah ce to wadda ta ci wahala irin wannan wahalar domin kai ka zo, tana fa cin wahalar ne don kai ka zo. Ko bayan ka zo din bata huta ba, wa fisaluhu, ta dinga shayar da kai kenan tsawon shekara 2. A da. A da mana. Yanzu da ku mazan da matan duk fitina ba ta hana ku shayarwa shekara 2 ba? Ko ba fitina ba ce ba? Alhaji su? Fitina ce. Haƙƙinsa ne a shayar da shi shekara 2. A wannan shekara 2 da take shayar da shi, da za ta ci abinci yanzu ta ture, da ya sha nonon kuma ta kuma tana jin yunwa. Sai Allah ce in ka san wannan ka gode mani, ka gode wa iyayenka. Su iyaye zuwa zaka ce baba mun gode, ko ka ce inna ka an ce kun ci wuya mun gode. Ba ka ba ne ba. Aiki za ka yi wurjanjan da zancenka da aikinka dole ya nuna godiya. In kana son gane godiyar da zance da aiki, sai ka koma Isra'i. Sai Allah ce in ma ya bulughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Idan ɗaya da cikin iyayenka ya tsufa ko duka su biyu, Allah ce kada ka ce masu tir, an gane, ko ka yi masu tsaki. Kana masu tsaki mala'iku kai masu ma tsaki. Ka san ko mala'ika ko hararar ka yi ka bani balle ma tsaki. Me yasa Allah ya kawo an sun girma kada masu tsaki? Domin iyaye da suka girma to sun fi baka matsala.
Domin lissahinka daban, nasu daban. An fi cin wuya a wannan lokacin. Shi sa Allah ya ce to a inda ƙarfin shi kamar zaki ba sai ɗauko sanda ba ya casa ka. Ai baka fi shi ƙarfi ba, sai a goya ƙarfin. Amma a lokacin da ya tsufa ya fi wahalar da kai. Sai Allah ce to duk da haka dai kada ka ce musu zance na Allah wade ko tir, wala tanharhuma, kada ka wulaƙanta su. Ya za a yi? Wa qul lahumu qawlan karima, ka ga musu zance na darajawa. Malaman mu suka ce cikin zancen darajawa a shari'a ba yadda za ka yi magana da ni za ka yi da babanka ba. Sun ce wajibi ne ya zamanto sautinka na ƙasa da nashi kuna magana da shi. In ka kuskura sautinka ya zo daidai da nashi ka bani, in ya wuce nashi wuta za ka. Shi yasa ɗaya da cikin magabata Ibn Aun, Allah masa rahama, wata ran mahaifin shi ta kira shi, ce na'am, amsa mata ya ɗaga murya, sai ke ganin ya saba wa Allah. Ba ba jayayya da ita ba, a me yasa muryar shefin nata wajen amsawar? Sai ya dinga neman gafara ga Allah, sai je sai bayi guda biyu ya yantar da su, wala Allah gafarta wancan zanubin. Amsawa ce muryar shi ya ɗafi nata, ba wai jayayya yake da ita ba. Ina ga kai kuma ɗan zamani wanda mahaifiyarka na zaune kana tsaye, ka ɗaga idanu, ka ɗaga gira, ka ɗaga murya, wani ma ce ke nan mu kina da matsala, wallahi kin cike matsala, ni na lura da kin samun ido kai ɗan wuta. Qur'ani ce wa fil lahum janaha dhulli min ar-rahma, ka kaskantar da fakafakan rahama gare su. Ko da kuna tsaye da mahaifinka a shari'a, abin da ake so duk wanda ya taho daga nesa ya gane cewa wancan da mahaifin shi yake tsaye. Kuna tsaye ne tare da shi, amma duk wanda ya taho daga nesa ya gane cewa kai wancan akwai yadda aka yi. Da a ga tsayuwa kana cikin natsuwa da ladabi, da an gane cewa ina jin wancan baban shi ne. Amma yanzu ba nan ba ke ba mu labari, ɗa ne ya sayi gyaɗa, ya ci ya rage gyaɗa ₦10 kan tebur, gyaɗa ta ₦10 ce ya rage kan tebur. Uban ya zo ya ɗauka ya ci, ya zo ya ce wa ya ci mai gyaɗa? Uban ya ce ni ne. Ya ce to na ce ka ci man gyaɗa ne? To an na ɗauka kama ta ce na ce ma na manta ta, ai na sada ba ta. Ba a rediyo ba, a ran ma ya je shi ya yi shara gaba shi aka kawo shara. Uban ya ci gyaɗan ₦10. Dan Allah ya za cika da imani a nan? In an cika da imani a tashi da shi kuwa? Abdullah dan Mas'ud ya ce sa'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul amal ahabbu ila Allah. Ya manna Allah, wani aiki Allah ya fi so? Hadisi Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah farkon lokaci. Da an kira sallah ko me kake ka bar shi, ka je ka amsa kiran Allah. Dan yastajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Na tambaye shi sai kuma me? Manzo Allah ce birrul walidain, kyautata wa iyaye. Daga sallah sai kyautata wa iyaye. Na tambaye shi sai kuma me? Manzo Allah ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi domin ɗauka addinin Allah. Jama'a wajen jihadi mutu ake ko rayuwa ake? Amma duk matsayin jihadi ɗin nan, duk ladan da ke akwai ga jihadi, amma manzo Allah ya fifita bin iyaye akan jihadin. An gane nan karatu? Abu Hurairah na faɗi cewa ja'ala ansari ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasta'dhinu fil jihad. Wani mutumin Madina zai samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ina son in bi ku jihadi, in na mutu a can in ce aljanna, in mun dawo mu dawo tare da lada. Manzon Allah ce a hayyu walidaka, iyayenka na raye? Ya ce na'am suna raye. Manzon Allah ce fa fihi ma fajahid, ko ma ka yi jihadi wajen iyayenka, ka je ka bi su ka kyautata musu, to ladan da Allah zai baka yafi ka bi mu. Ku fa gane karatun, jihadi za shi ba a bayan wa? A bayan manzon Allah. Jihadi a bayan manzon Allah ya bambanta da jihadi a bayan kowa. Amma manzon Allah ce je ya samu iyayensa kyautata musu, ya fi ladan bi shi jihadin. Yau ya muke tare da iyayenmu jama'a? Illa ma rahima rabbuka. Ba nan ran aka ce mana wani sai wata biyu wajen ƙoshewa kuma a gari guda.
Layi guda kuma uwar take da sarkashi, amma duk kwana biyu zai je wajen sarkar uwar matar. Amma wadda ta ɗauki cikinsa wata 9, ta goya, ta shayar da shi shekara 2, ta wahala kansa, sai wata 2 ta gan shi ba. To yanzu kai nan wurin sai an ce Allah ya isa? Na'am? A ba san ce waye. Wallahi ƙarya mutum yake. Na rantse muku billahi allazi la ilaha illa huwa, kace rayuwarka za ta yi albarka alhali kana saba iyayenka, ƙarya kake, yaudara kanka kake. Kuma jarraba ka gani, jarraba saba wa iyayenka ka ga rayuwa za ta albarka. Wallahi ko ka fara samun kuɗi, ko ka fara samun matsayi, sai ka dawo asfalu safilina. Domin manzon Allah ce akwai laifuka guda biyu Allah bai ba da bashi su sanji alkiyama, tun a duniya zai fara gana ma azaba, ka je lahira kun ka ci wuta. Wannan laifuka ne ya Rasulullah? Ya ce uqul walidain, saba wa iyaye. Duk wanda ya saba wa iyayensa, ko mahaifi ko mahaifiya, to yaro bari murna, karan ka kama me hawa wala, ba ka mutuwa sai ka gane baka da wayo. Manzon Allah ya faɗi kuma haka yake. Har ila yau kuma na biyu, manzon Allah ce zalunci. Kasan manzon Allah akwai hikima da ya ce saba iyaye sai kawo zalunci. Me yasa ya kawo zalunci? Ai ya sa akwai iyaye masu zalunta iyayensu ko? Ko babu su? To kai ma ba za ka mutu ba sai Allah ya bi mai haƙƙin shi. Kan ka je lahira kuma Allah ya ƙona ka. So idan ana neman albarka a rayuwa jama'a, ana neman albarka a rayuwa, to mutum ya riƙe iyayensa hannu biyu biyu. Iyayen nan ko da kafirai ne. Asma'u diyar Sayyidina Abubakar ta ce qadimat alayya ummi wayya mushrikatun, mahaifiyata ta zo mana a Madina tana arniya. Mu mun biyo manzon Allah mai jira zuwa Madina, ita kuma tana kafara ta zo Madina wajena. Fastaftaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya manzon Allah, mahaifiyata ta zo arniya ce, wayya raghibatu, tana buƙatar da tallafe ta, a tallafe ta? Manzon Allah ce na'am, silli ummiki, ai uwa uwa ce, ba canza mata suna, ba arniya ba, ko ita ce Lata da Uzza. Ca dai ƙarshen kafirci kenan, to dole ka kyautata mata. Kuma akwai wani karatun da ku maza ba ku so, kuma dole sai an yi shi. Ana ba shi duk kuma gida kuna kuka, kuka jiyo. Wani ya ce ya Rasulullah, man ahaqqun nasu bi husni sohbati, ya manna Allah, wa ya fi cancanta, wa ya fi wajibin kyautatawa a duniyan nan? Manzo Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Ce thumma man, sai wa? Ya ce ummuk, sai mahaifiyarka. Thumma man, sai kuma wa? Manzo Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Thumma man, a na huɗu sai ce thumma, bayan nan, sai da ma ce thumma, ce bayan nan abuka, sai babanka. Amma dan jahilci ne mutane da san zuciya, ce na lura kai uwarka ka fi so, a ni shege ne? Ai wallahi uwa ta fi so tabbas kam, ni ba shege ba ne ba, ni kuma ba dan wuta ba ne ba. Manzo Allah min wasu cakan uwa ta sau uku, sannan ya faɗe ka sau ɗaya, sannan ka ce min ka lura ni ita na fi so. Oh, in fi son ka ni in ci wuta? Ashe ban na hankali kenan. Eh to, amma ai da kai da kaya mallakan wuya ne. A wace aya? A wani hadisin? Manzo Allah bari karatu kana kaza kana ta wannan iskanci. Iskanci ne wannan ai. Eh, kai dai na lura dai, na lura ka uwarka dai ita kake ji da ita. A ba dole ji da uwar shi mutum da manzo Allah masa umarni. Kai jama'a, ba albarka kadai yake samu a rayuwa idan ka kyautata wa iyaye ba. Ko matsala ka shiga, ka daga hannu ka roki Allah da biye da kawai iyayenka, Allah zai fidda ka. Ka shiga matsala, komai ya zagaya ya zagayo, sai ka daga hannu, ya Allah, rana kaza lokaci kaza nawa mahaifina kaza, ya Allah, rana kaza lokaci kaza nawa mahaifiyata kaza, ya Allah, in na yi ne don bin umarninka fidda ni, wallahi zai fidda ka. Hadisi ya tabbata sahih Muslim, hadisi Abdullah dan Umar ya ce wasu mutane guda uku suka yi tafiya, suna cikin dajin Allah, sai hadari ya taso, suka rasa wurin fakewa, sai suka shige cikin kogon dutse. Ana cikin iska, ana cikin wannan ruwan, sai ga wani iska mai ƙarfin gaske, irin duwatsun nan ne wanda wani ke bisa wani, Sai dutsen da ke sama sai ya faɗo, sai ya toshe inda suke. Dutse ya toshe inda kake, ya za ka fita? To da yake suna da saiti, sai ce to kun ga innahu la yunjikum illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Yau dai ba abin da zai fi da mu nan, sai dai mu mutu nan, sai dai kuma mu duba ayyukan mu na alkhairi, mu roki Allah da su, Allah zai fi da mu. Na farko da zai fara magana ce ya rasul, ya ce ya Allah, inna li abuwani shekhani kabirani, ina da iyaye guda biyu sun tsufa tukub tukub, ban fifita iyalina ko ‘ya'yana kan iyayena. Da Allah ku ja layi na. Ban fifita iyalina ko ‘ya'yana kan iyayena. Kai yau ba mu je zuwa. Ya ce wata ran fata na bi talab, wajen neman abinci sai na dare ban dawo ba. Lokacin da zan dawo sai na tatso nonon kawo mahaifana su sha, sai na samu sun riga sun yi bacci. Na ga in tada su na takura musu, ban kyauta musu ba. Allah na iya tambata. Ya ce ga iyalina da 'ya'yana suna kuka da yunwa, suna kuka suna jin yunwa, amma na hana su, ina jiran sai iyayena sun farka sun sha sannan ba iyalina da 'ya'yana. Haka nake tsaye da nono a hannu na hagarin Allah ya waye. Suka falka, na ba su haƙuri, a yi haƙuri, nema ne na daɗe ban dawo ba, na ba su suka sha, sannan na ba iyalina da 'ya'yana. In kuntu fa'atu dhalika ibtiga wajhik, ya Allah ina yi wannan ne da neman yadda ka, Allah fidda mu cikin wannan wahalar da muke ciki. Yana gamawa dutsen sai ya buɗe, suna ganin waje amma bai isa su hita ba. Yanzu biyayya ga iyaye ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba tun a nan duniya. Na biyun ya ce ya Allah, akwai wata ‘yan uwata da babana da babanta wa da ƙani suke, kyakkyawan mace ce, nayi nayi in lalata da ita take yadda. Sai wata shekara ta fada cikin matsala, ta fada cikin wahala, ta nemi yadda za ta yi ta rasa, sai ta zo waje na da taimake ta da dinari 120. Miliyan nawa kenan? Dinari 120. Dinari 20 shi daidai da miliyan 1,48,000. Kaga sama da miliyan 6 kenan. Sai na ce yawwa, abin nema ya samu. Kuɗi ya zo ko akwai su, amma sai kin bani, sai na biya buƙata ta. Ta rasa yadda za ta yi, ce ba matsala, ba ni kuɗin. Na ba ta kuɗin ta kwanta, na kai ga zan hau kanta, sai da shi ittaqillaha la tafdhul khatam illa bi haqqihi. Ka ji tsoron Allah, kar ka sa zoben da ba naka ba. Ma'ana tana gaya mai yanzu abin da zai ta ba wai ta yadda ba ne ba. Ya ji tsoron Allah. Ya ce jin wannan fataharrajtul wuqa alaiha, sai na ga cewa ashe sabon Allah ne a cikin kwanta da ita, ba mata ta wucewa. Fatana haitu ana, sai na ƙyale ta. Ce yanzu nan ma ba a yi kuɗin kuma an bai maki fi sabilillahi sama da miliyan 6. Ce ya Allah, in na yi ne domin tsoronka, Allah fi damu. Sai dutsen ya ƙara motsawa, amma dai bai isa fita waje ba. Sai noko ya ce ya Allah, ka san ni mai kuɗi ne, ina sa 'yan kwadago aiki ina biyan su. Wata shekara na sa 'yan kwadago aiki suka ma aiki na biya su, amma ɗaya ya zuciya bai sha wanda biya shi bai tafiyarsa. Wannan haƙƙin nasa na dinga juyawa, na dinga juyawa, hatta kathurat min al-amwal, har aka samu dukiyoyi masu yawa. Bayan shekaru masu yawa sai ran nan sai ya zo. Ce Alhaji, na ce na'am, ka tuna ni kuwa? Ce ban tuna ka ba. Ka tuna shekaran nan an kwadagan da ya tafi a shi kuɗin sa ba? Ya ce ai haka, to na zo shi kuɗi na yau. Sai na ce mai kullu ma tara min al-amwal min al-ibl wal baqar wal ganam wal raqiq lak. Duk dukiyar da kake gani na ainihin raƙumma da shanu da tumakai da bayi, duk kuɗinka ne ya kai haka. A kuma shi Usama, Usama, a ya zo wuce, malam, malam zo ka wuce, a ga hanya nan ya wuce. Ya ce duka wannan dukiyar ka ce. Ya ce sai shi ɗan ƙwarƙwar ce kai Alhaji, ko dai ana ma izgilanci ne? Ya ce wallahi ba izgilanci ba, dukiyar ka ce. Ya kora su gaba ɗaya ta yi da su. Ya Allah, in na yi aka ne domin bi umarninka, Allah ka fidda mu.
Yana gama sai dutse ya buɗe, duk sai suka fita suka tafi su. Me mahallu shahid na farkon nan? Fifita iyayensa da ya akan iyalinsa da yayansa. Kai a yau ba wani ma cewa yake mata shi kenan ma, kin gane ko rabin raina, hasken zuciyata, tauraruwar raina, babban fitilar rayuwata, bayan nan ba ta ki kwantar da hankali, kin ga innan musifa ce, ba matsala, ki kwantar da hankali, na san yadda zan bi da ita. Eh, wata kuma matan ta gane cewa kai sakare ne, sai ta ce to ni abin da ya faru yanzu dai na gane da ka fi son uku in na ku biye da ni, na lura ne kawai in naka da ka fi so. Ya ce a'a, ke ba ki ganewa, kowa da matsayin shi. Ka ji hasara haihuwa, in kana neman hasara haihuwa ka samu wannan. Yau tun yaushe ai in na ku za ki ji wallahi billahi tallahi na fi sa in na ta fiye da in na ku. Eh, ba yo ana ta maguzan wake ta ci wake ba ta ake ba, wallahi na fi son uwa ta fiye da uwarki. Kai mata saiti ta gane abun dan jazon ne, amma ina ba ku iyawa. Eh, kada ta yi hushi, to kada ta yi hushi kuma Allah tsine ma. Wani ma baka shedi je samu shi yana mata, eh innan mu na dai lura kina son ki sa wannan ɗiya mutane ido, to gaskiyar magana ni ba zan yadda ba. To ko bata ce Allah ya tsinewa ba, Allah ya tsinewa. Domin su iyaye ka gane, iyaye ba sai sun faɗi ba, wallahi da zarar ransa ya ɓaci Allah sai ya hushi, ba sai sun faɗi ba. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Huraira ya ce ragima anfuhu thumma ragima anfuhu thumma ragima anfuhu. Manzo Allah ce tababbe ne, tababbe ne, ya tabe haso uku. Sahabbai suka ce man waye ya manzo Allah? Yace man adraka walidaihi, duk wanda ya riski iyayensa da rai ko kuma ya riski ɗaya cikinsu da rai, thumma lam yadkhulul janna, ya kasa bin sai da samu aljanna, wannan tababbe ne. Domin a ce kana da iyaye a raye hanya ce mafi sauƙi na samun aljanna Allah. Imamu Ahmad ya rubuta hadisi ba, Muawiya bin Juhama ya ce babansa je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah uridul gaswa wa astashiruk, ya manzon Allah ina son je yaƙi amma ina neman shawararka. Manzon Allah ce a hayyu walidatuka, mahaifiyarka na da rai? Ya ce eh. Manzo Allah ce izhab falzimha fa innal jannata tahta rijlaiha. Ko ma ka je samu mahaifiyarka ka lizimce ta, in ta tari ka ce sannu, in ta ce tashi ka tashi, in ta ce zauna ka zauna. Manzo Allah ce aljanna ka na kashin diga diganta, aljanna ka na kashin diga diganta, in ta take shikenan ba ka ba aljanna. Amma sai mu duba yadda yara suke da iyayensu a yau, kuma dan lalacewa iyaye ma, wai iyaye suke wai lallashin yara, iyaye ne za su bi yara ba yara su bi iyaye ba, ko ba kake ba? Eh to yayi ai ka san nan zamani. To ai ni ba dan iskan uban zamani ba ne ba, ni in ci wuya in bi iyaye na, ko na ci sauƙi da wajen bi iyaye na, wuya na ci kuma kai zon bi ka. Allah ya kiyaye ni daga lalacewa ƙarshen zamani, ba zai yiwu ba. Kai Allah ce ka bi ni, amma da ya to aka ga yanzu sai kama hushi, wai dan ne zai kama hushi, to ya mutu dan kakan shi sai me? Shi kadai ka haifa? In ma shi kadai ne da yuyuyu ba gara me? Kai kun lalata yara ba gar ba dalili an lalata yara. Wai yaro ba za a kwaba shi ba, ai sai kama hushi ya kuka. Yau mu iyayenmu ka isa su ma fada kama nan shamur, wallahi baka isa ba. Ba magana kama nan shamur za ce to okay to zo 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 zo. Ran nan sai ka gane annabi ya baku shamur kalai kamar ba su suka haife ka ba. Dan me?
Dan ba son ka lalace ne. Amma a yau mu ba wanda dame mu da wannan. A ce to ni dai shawara nake baka. Eh, in ka ga dama ka ɗebo mun ruwa, in ka ga dama kada ka ɗebo mun. Kai, amma kai ma banza ne wallahi. Iyayenmu za su saka aiki mai wahala, wallahi ko kallon suka ka ba su yi. Wane je ka kaza, sai su juya nan. Yau ba sai ka ga alamar saki muska ba, zaka na wani wayin wayin kama isa. In za a aike ka tofa miyo za a yi a ƙasa, a ce in ya bushe kanka dawo ka bani ka za kallo. Duk tarbiyya ce. Amma mu ba a yau an sangarce, an lalace. Kaga uba ya koke yana share ƙofar gida, katin man lalacin gida yayan shi suna kwance. To a yaro ne yanzu ka haife shi baka haifi halin shi ba, kai da banza. Uba na wanke mota, an shi na zaune kan dakali, mai jin waya na jin waya, mai chatin na chatin. Wannan kana cin amanar haihuwa ne, kana cin amanar karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, lokacin khalifancin Sani Uthman, Allah ya yarda da shi, sai aka yi wata shekara da dabino ya yi darajar gaske. Itacen dabino ɗaya ana saidawa dirhami 1000, dirhami 1000, wato sama da naira biliyan 5 kenan. Sai Usama ibn Zaid, Usama da Zaid, sai ya je lambunsa ya sare itaciya guda ɗaya, ya sai da 'ya'yan, ya sai da itacen. Aka tara kai shekarar da dabino ke kuɗi kuma ka yi wannan abun. Ya ce a mahaifiyata ta sa ni, kuma ba abin da za ta sa ni ba sabon Allah ba sai na yi shi. Ta ce ya je sai da dukiyar da ya kai miliyan 5 ya kawo kuɗin, kuma ya kawo. Kai gobe jarrabawa ɗanka ce ya kawo 10,000 ka ga ikon Allah. 10,000 ca zai baba wai ni ban gane ba, wai rance ko ba shi, don abin ana bayani ya fi fa da gara ana yi dilla dalla. Wai kuma ana son rayuwa ta yi albarka. Wallahi ƙarya ne, ba za ta yi albarka ba. In ka ji masu bara na cewa Allah ya sa nema rabo ne, ba suna faɗa haka nan ba? Kuma sukan ce Allah ya sanya albarka ga abin da aka samu. To bai albarka san kyautata wa iyaye. Ka duba Annabi Isa, ba annabi Allah ba ne ba, ba manzon Allah ba ne ba, amma ya ce wa barran bi walidati menene jabbaran shaqiya. Duk da ni annabin Allah ne, duk da ni manzon Allah ne, amma ina biyayya ga mahaifiyata. Allah bai sanya ni jabbaran mai tsaurin kai ba, bai sanya ni taɓaɓɓe ba. Da Allah ke yabon annabi Yahaya, me ya ce mai? Wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya. Yana biyayya ga iyayensa, ba mai tsawon kai ba, ba mai saba wa iyayensa ba ne ba. Shi yasa rayuwar ta sai albarka. Amma a yau kai sai ka ce ba za ka yi biyayya ga iyayenka ba, amma kana son rayuwar ta albarka, to kada kake, ba za ka albarka ba. Allah kare mu da kariyarsa. Jama'a, kowa cikin mai shiga tattayinsa dangane da iyayensa. Inda za a gane muhimmancin iyaye, barin tambaye ku, Qur'ani izi nawa ne? Na? In karɓa shi gida 10, izi nawa nawa kenan? Kun yi shiru? In karɓa shi gida shida ha? Na? Ba izi 10 kuma kenan ba, gida shida ko? To ba inda za a karanta izi 10 Qur'ani Allah bai magana iyaye ba, babu shi. Tun goman farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida, ba inda Allah bai magana iyaye ba. A goman farko ana ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. A goma farko kenan ko? Ina zaka je goma ta biyu? Sai ka shiga cikin nisa'i. Fa ma lakum fil munafiqina ko? To idan ka shiga nan kuma kana zuwa lan'ami, zaka ji yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a wa bil walidaini. Goma ta biyu ba ta karewa sai ka je tauba inna masabilu.
Ba ka nan ba ne ba? To kan ka je, in ka je Tauba ne, innama sabilu, sannan za ka shiga goma ta uku kenan ko? To kana shiga goma ta uku a cikin suratul Tauba, ba za ka kai goma ta ainihin ƙarshen ta uku din ba a cikin suratul Kahfi kenan, sai ka tarar da suratul Isra'i, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ai goma ta huɗu na fara da kan qalal mala'u ne ko? Ta ida sa da wala tujadilu, haka ne ko? A hanka buti kafin ka zo nan za ka samu maganar iyaye a ciki. In ka zo goma ta biyar nan za ka samu suratul Luqman, akwai maganar iyaye ko babu? Ba ka karewa da goma ta biyar sai ka ji a Kafi. Kana shiga goma ta shidda a Kafi za ka samu wasu insana bi walidayhi ihsana har zuwa nasu. Duk inda ka samu izihi 10 sai ka samu maganar iyaye, don ka gane muhimmancin su a musulunci. Amma kai sai kake wasa da su, kada ke su, wani ma bai son ma kusanci iyayensa. Kai wani ko aiki zai ba sai ce yana neman aiki ne nesa, wai me iyaye sai su dame ka. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihu fayutiqahu. Ɗa ba zai iya saka wa iyayensa ba sai dai ya same su a bayi, ya saye su, ya yantar da su, sannan zai saka musu. Kai jama'a, lokacin sai na Umar, yaro ne ɗauko uwarsa da ƙasar Yemen, lafiyar ta tangaran, amma dangata a goye goyo ta a bayan shi, ba abin da same ta, dan dai gata ta ƙoshi. Daga Yaman har zuwa Makka aka yi dawafin kudumi, an mace karatu, aka yi sa'ayi, aka je Mina, aka je Arfa, aka yi dawafin aikin hajji, aka yi dawafin bankwana. Sai da za su koma garinsu sai zai samu sai na Umar. Sai na Umar ya zo aikin hajji, ce tun da na ɗauko mahaifiyata da ƙasar Yemen, in kaga ta taka ƙasa to za ta biya buƙata ne, za ta yi fitsari ne ko kashi. Duk aikin hajjin na a baya na ta yi, shin na biya ta? Sai na Umar ce wallahi daidai digon jini ɗaya da ta zuba wajen haihuwar ka baka biya ta ba. Digon jini nawa nawa mace ke zuba za ta haihu, ba biya ta ba. To shi sa suke mamaki kaga yadda rayuwar mu ake ta fama da matsaloli da wahalhalu ga sanan kala kala. Sabawa iyaye na da shawarar ki zama wannan bala'in. Kowa ya koma ya riƙe iyayensa da hannu biyu. Abinda ba a yadda ba iyayenka su sa ka saba wa Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Idan iyayenka suka tilasta ka, na sani, in suka tilasta ka akan kai man shirka, Allah ya ce kar ka masu biyayya, domin Allah shi halicce ka ba suka halicce ka ba.
Akwai masu mashina lokaci.
Jama'a, in ba fa dan iyaye ba da Allah ya halicce ka, jawo ka yi daga sama, ku ba ni amsa. Da iyayenka sun ga dama da Allah ya halicce ka din sai su kashe ka wallahi. Da aka haife ka cikin dare, ubanka idan ya makure ka ka mutu, uwarka ta zo da cikin gari ya waye suka ce ka koma, wa zai kama su? Akwai mai tambaya su ne in ba dai an jar kiyama ba? Amma suka daure ba su ma wannan ba, suka rayar da kai sai da kai isa mutum, sai ka ce ni na lura babanmu wani gani gani haka yake man, wai uban shi ke mai wani gani gani haka. Allah kare mu da kariyarsa. Kowa ya koma ya karatun ta nutsu. Kai ko iyayenka sun mutu, manzo Allah cewa suna da haƙoƙi huɗu a kanka. Su iyaye dan mutuwar su haƙƙin su bai karewa kanka. Na farko, as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma. Idan suka mutu, in dai kana kusa, dole a musu sallah tare da kai, kuma ka dinga masa addu'ar neman gafara haka ba duniya. Wa infadu ahadihima, na biyu kuma alƙawarin da suka bari suna raye ka cika alƙawarin, in baka cika ba sai Allah ta tambaye ka. Wa ikramu sadiqihima, abokansu da suka bari a duniya dole ka ci da girmama su. Daga gaban can baba mu na da abokin shi ne, shine me, sai ka je ka girmama shi. Wasilatar rahima allati la rahima laka illa min qibliha, sa'an nan ka dinga zada zumunci nasu wanda in ba dan su ba ba za ka sada wannan zumuncin ba. Ko da yanka ba su duniya suna da haƙƙi a kanka, balle kuma a ce suna raye.
Duk wanda ya jarraba kyauta wa iyayensa, wallahi sai ya ci nasara rayuwa. Kai jarraba ka gani, kuma jarraba saba musu, sai ka gane wallahi shayi ruwa ne. Allah kare mu daga nadama, lokacin da nadama ba ta da amfani. Don dokar da gwamnati ta sa na hawa mashin ƙarfe 7 ko, to shi yasa za mu dakatar da karatun haka nan, tunda ba fara da wuri ba, don abi doka suna lafiya. Ka san gwamnati na jin daɗin wannan karatun in ta sa doka ci abi, amma ƴan iska duk ran da aka jiyo kanta kuma aka ce ta daina zalunci, ta ba mutane maganin asibiti, da ba ce doka malaman nan ba sun fara. Oh, talaka haka ne za ga masu karatu? Sai ku ba za ga muku ba? A'a, an ce a dinga zuwa gida ne ana ga musu. To wani malami kuka taba jin ya bi su gida ga musu? Kun taba ji? Kun yi shiru. Ka san dai gidan gwamnati yan jarida suna nawa 24, duk wanda ya je sun da labari. Kun taba ji masu cewa ba a faɗi sai an je ofis, sun taba zuwa ofis ga musu din ne? Ba su ga musu ba. Sama dai wannan tunda ba saban Allah ba ne ba, 7 na yi ka kulle mashin ɗinka, domin akwai azzalumai suna nan, ko ka aje ƙofar gida baka ma hau ba za su ɗauke. 25,000 ne kuma. Kuma ita gwamnati bata ce in ka aje ƙofar gida ka ba, ta faɗi haka, in ka hau ne aka ce. Amma da yake mai son kuka ne, to ko ƙofar gida ka aje sai a zo sai a gungura sai a tayi da shi. To kaji ma masallaci ma. To Allah shi kiyaye. Muna fata wannan aure da aka yi Allah sa albarka, Allah ba da zama lafiya, Allah ba da zuriya tayyiba. Iyayenmu da ke raye Allah ba mu iko musu biyayya, Allah ba mu iko musu biyayya. Wanda suka mutu Allah gafarta musu, Allah jikansu da rahama. Ƴaƴanmu Allah ya sa su bi mu fiye da yadda muka bi iyayenmu. Kai zai wuya, wallahi zai wuya. Allah ni yadda na bi yayye na ban zamana ko yaron da zai bi na kana ba ma iyaye na ba, yayye ma kadai. To amma ba abin da fi ƙarfin Allah kuma. Sai muna addu'a Allah sa su bi mu ko da muka bi yayyen mu ne. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan hasara. Akwai ƴan uwa da ke zuwa karatu daga Albasu, kusa Albasu ko can cikin lungu daga ɗan nime. To suka ce ko kwanan nan ma an kora musu mutum 35. Sai ka ce kora dabbobi 50 aka kora, wasu suka samu suka dawo, yanzu 35 na hannunsu, maza da mata. Wannan bala'i Allah ka mana ƙarshen sa, Allah ba mu iyawa, Allah ka mana ƙarshen sa. Allah wanda ka sa su yi mana maganin abun ba su iyawa, ko kuma sun ƙi yi. Eh, sun ƙi yi don ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Hukuma ikon Allah ne. An fashe na karatu? To Allah sun ƙi yi, Allah kai kai mana, ka kare mu da kariyarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muke yi Allah ke yarda da su, Allah babu kuma ci gaba da su. Wanda muke yi ke jawo mana hushin Allah, Allah babu ikon barin su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.